Alhamdulillah, zance ya ƙare game da matsalan hoto, musamman wasu jahilai da suke ɗauko hotunan Malam Jafar da suka gabata, suke tabbatarwa ko suke ƙoƙarin su tabbatar da ƙarya, su gwamutsa ƙarya da gaskiya, su nuna wa duniya cewa Sheikh Ja'far Mahmud Adam yana da aƙida da fahimtar hoto da kyamara take ɗauka halal ne. ‘Yan uwa masu daraja, za ku ji wasiha da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya bari bayan rayuwarsa wa ɗalibansa ya sanar, wanda ɗaya daga cikin ɗalibansa Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya, wanda shi ma ya samu zamiya, ko kuma mu ce yana wato ainihin gabatar da hotuna irin wanda wato ainihin ake ɗauka a kyamara. Babu laifi mu sanya muku cikakken bidiyon kafin mu yi tsokaci ko sharhi ko taliki biyo bayan wato ainihin bayanan da malam yayi, domin wasu suna cewa muna ɗan tsawaita jawabi, jawabin mu ya biyo baya sanya bidiyo, hakan zai fi daɗi ma masu bibiyan mu. Gabanin in sanya muku wannan bidiyo, yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin wato programs mu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Ga wato ainihin cikakken bidiyon insha Allah.
Kuma batun Malam Jafar, Allah masa rahama, tunda ka ce Malam Jafar hotonsa kake sa a gabana, duk wasu ɗalibai da suke can raye a wancan lokacin sun ji lokacin da ya faɗa, ya ce bai yafe ba idan wani ya ɗauki hotonsa ya sa bayan ya mutu ko yana raye, ko a jikin key holder, ko a jikin waya, ko a bayan waya, ko a jikin babur, ko a jikin sirdi, ko a jikin mai. Haka malam ya faɗa. Kuma a nan gurin ya faɗa, a nan a wannan masallacin nan ya faɗa kafin a gina wannan masallacin. Don haka ya hana, bai yadda ba, saboda ya karanta nasoshi. Da haka dan an sa hoton shehuwa ne, hoton akram kallah, hoton waye, wannan duk ra'ayinsu ne suka sa, amma ba wai ya dace da shari'a ba. Haramun ne jama'a liƙe hotuna, ba addini ba ne, kuma ya saba wa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma komin girman malami, kuma komin matsayinsa, komin ɗaukakarsa, ko waye shi, in dai liƙe hoto ne haramun ne. Liƙe shi kawai a rataye shi haramun ne. In an sa shi a gida kuma, ka tabbatar idan ɗakinka akwai hoto, wallahi mala'ikar rahama baya shiga. Ai kana tashi kana ƙiyamun laili, ai kana tashi kana sallar dare, ai kana neman rahamar Ubangiji. Mala'ika dai na rahama ya shiga gidanka, babu wannan maganar. Annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa.
Ki akwai wani dujal daga cikin dujalai uku a jihar Bauchi, wani yaro wanda muke ce masa ɗan sifil over, jahilin malamai, malamin jahilai. Yaro ne wanda yake yawo yana yin karatu a TikTok. Kwanakin baya ya je Ghana, ya fitar da aƙidansa na kafurci a cikin ransa. Cewa yake yi a Ghana, ya ce kowa na iya ganin Allah. Kawai idan ka ga baka yi imani da haka ba, matsayin imaninka ne bai kai ba. Masu a aƙidansu ana ganin Allah. A nan aƙidan hululi ne da fana'i, aƙida ce ta kafirci. To amma kaga da yake yaron munafiki ne, ɗan nan jihar Bauchi ne, yana cikin dujalai uku wayanda suka addabi